Wallahi jama'a, idan na ji wani ya zauna yana zagin Yusuf Sambo, har sai in ce amma a jiya ku kuke gaba da mu akan Yusuf Sambo, a jiya kuke gaba da mu akan Yusuf Sambo, yanzu kai kake iya faɗin haka akan Yusuf Sambo? Ina Yola na ga wannan jama'a, a falon wani babban malami muna zaune. Wallahi tallahi ban taɓa sanin Abdulrazak Yahaya Haifan, ban taɓa jin labarin shi ba. A Yola na ji labarin shi, suka kawo min kaset. Ba na mantawa ko kaɗan. Zan baro Yola zan taho Abuja. Ina fitowa bayan garin Yola na zaro kaset ɗin na sa a mota. Wallahi har daidai saitin inda na sa kaset ɗin, wallahi ina tunawa. Na ji kaset ɗin nan har na gama su wajen guda shida. Na gamsu da shi, na gamsu da wannan, kai ya iya karatu, kai wannan malami ne, kai wannan salafi ne, wannan mai tsoron Allah. Na rantse da Allah, su da suka bani kaset ɗin, shekara da ta kewayo sun samu matsala da Malam Abdulrazak. Kuma me laifin Abdulrazak? Menene laifin Abdulrazak? A cikin wa'azi ya ce, "Kai jama'a, Atiku namu ne, sai dai Atiku ya goyi bayan arna." Laifin Abdulrazak ke. Wallahi bara sai gashi a wannan falon, wanda ya bani kaset ɗin yana cewa Abdulrazak ɗan ƙwaya ne, yana shan ƙwaya, Abdulrazak yana zina da 'yan matansu in ya zo tafsiri. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wallahi sai ne tagumi haka, na ce, "O, bara a nan ko kuke mini bayanin bawan Allah nan, ban san shi ba. Ku kuka nuna min mutumin kirki ne, har na gamsu na karɓi kasusuwan shi, har ni nake ganin na fi ku sanin nagartar shi ma tun da na ji shi da wasu abu. Amma yanzu shine saboda an ɗan yi wannan saɓanin." Wannan yana daga cikin sharrin ƙungiya. Wannan yana daga cikin sharrin. Shi yasa ba zai yiwu kana salafiyanci kana ƙungiya ba, ba zai yiwu. Ko ka yi ƙoƙari ba zai yiwu ba, sai dai ka bar ɗaya, sai dai ka bar ƙungiyancin kai salafiyancin ko kai ba zai yiwu ba, saboda salafiyanci is about justice, adalci ake so, yin tsaya ma gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ni kun ga da aƙida ta ta salafiyanci, duk abin da aka faɗa akan Yusuf Sambo a wuri na ƙarya ne. Har yanzu yana nan mutumin kirki, har yanzu yana nan mai mutunci. Shi yasa lokacin da wancan ya fesa gubar shi a gabana, na ga wasu kamar kansu ya bugu, sai na ce, "Kun san adalci, a tashi a tafi wurin Yusuf Sambo din." Da tsakar dare muka buga mishi waya, ƙarfe 6 muka bar garin nan, da aka je aka zauna awa 5 muka yi. Wallahi saboda adalci, kun san me ya ce? Sai da ya ce ma a yi recording. Ni ne na ce a'a, ka a yi recording. Ni kaina daga baya sai da na ga da an yi recording. Maganganu ne su karfafan maganganu, amma kun san abin mamaki? Shi bai ci mutuncin mutum ko ƙwaya ɗaya ba a zama. Duk waɗanda aka ambata, wallahi yana murmushi, yana yaban su ne, yana faɗin alherinsu, kuma yana cewa ba komai, za fa a fahimci juna. Na rantse da Allah abin ya bani mamaki. Amma wallahi duk sharrin duniya sun ɗora a kan shi: tsubbu, bokanci, zina, luwaɗi, sata, duka. Ta ce kai, ƙungiyanci yana da haɗari. To wallahi jama'a, kun salafiyan alal jadda, haka suke cewa. Ka zama salafi, ka tsaya akan hanya ta gari, Allah sai ga ka zauna lafiya, ba ka kin kowa. Ko kun fahimta jama'a? Waɗancan da suka faɗi maganganun nan akan Abdulrazak, sai gashi mun haɗu a wurin wa'azin ƙasa, kuma sun sake ba Abdulrazak masauki, kuma sun ɗora shi akan mimbarin su yayi wa'azi da duk wacce maganganun da suka faɗi. To shi yasa irin mu kullum muka ce za mu gara ka'idar jarhu wa ta'dil akan mutane, sai mu ɗauki kowa mutumin banza ne. Jiya ka ce mana wane kaza ne, yau kuma ka zo ka karɓe shi hannu biyu, ka rungume shi a gaban shi kuma. Ka la hawla wala quwwata illa billah. Dan haka jama'a, wannan ainihin tafarkin namu ya lazimta mana lallai a kaucewa mazhabanci da ƙungiyanci da ɗariƙanci, allazi saitara ala ququli kathirin minan nas, wanda ya mamaye ƙwaƙwalen mafi yawancin mutane. Mafi yawancin mutane yau 'yan mazhaba ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ɗariƙa ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ƙungiya ne. Da wahala ka samu a duniya malami Malami ƙwaya ɗaya wanda zai kuɓuta daga waɗannan abubuwan a duniya, sai ka gan shi da ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko mazhabanci ya mamaye. Galibin musulmi ko na duniya yau kusan zaka ga sun faɗa ɗayan waɗannan ne. Ko kun fahimta jama'a? Me ya faru? Aikin hajji za a tafi, mutum zai shiga Makka, saboda shi yana bin mazhaba kaza, mazhaba kuma ta ce an taɓa mace alwala ta kare, tun a Jidda sai ce ya aje mazhabar ya ɗauki waccan, amma kuma yana gaba da mai waccan din. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwa. Kun ga wannan mazhabancin da ƙungiyancin nan da ɗariƙancin nan da ta'assubancin nan ko sai ya nesantar da musulmi daga tatacciyar 'yan uwantaka al-islamiyya annaqiyya, ingantaccen zumunci sai ya zama babu, dangantaka da ƙaunar juna babu, saboda kawai kana son wanda ke ƙungiyar ku ne, wanda duk baya ciki kana ƙin shi. To wannan aikin da muke na raya tunanin musulmi, musulmi su faɗaka, ka gane musulmi dan uwanka ne, bi ghaddin nazar an mazhabihi, an kaza, an kaza, an bi ghaddin nazar an ikhtilafat allati waqi'a bainakum, bambanci da saban kau da kai, dan uwanka ne. Muna wayewa da musulmi kai akan wannan ne tanfizan li amrillahi jalla wa ala, saboda zartar da magana Allah mai buwa da ɗaukaka da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya Allah gaba ɗaya, kar ku sassaba. Shikenan. Mecece igiya Allah? Alqur'ani da sunna, manzan Allah, addinin musulunci, salafus salih, duk an fassara igiya Allah da haka. Wa qawli sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan cikin hadisi manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah yan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a, kun ji manufa ta nawa? Ta huɗu. Manufa ta biyar, wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce taqdimu hululin islamiyya waqi'a lil mushkilat al asriyyah rahina. Kowa san musulmi.